A yayin da tagumi ya yawaita a tsakanin al'umma, idaniya ta cika da ruwan hawaye, zuciya ta cika da kunci da baƙin ciki. Tabbas ana buƙatar shugaba adali. Shin kun san wane ne shugaba adali? Shugaba adali shine shugaban da baya iya rintsawa har sai talakawansa sun gamsu da adalcinsa. Kuma shine wanda a duk lokacin da zai kai lomar abinci a bakinsa sai ya tuna cewa shin talakawansa sun ci sun sha kuwa? Haka zalika shine wanda yake sadaukar da rayuwarsa wajen ganin talakawansa sun sami kyakkyawan yanayi wanda zai ba su damar gudanar da rayuwarsu cikin aminci ba tare da fargabar komai ba. Kazalika shugaba adali shine wanda yake fifita al'amuran jama'arsa fiye da nasa bukatun ko na makusantansa, ko da kuwa jama'ar tasa suna nuna masa rashin ƙauna. Shugaba adali shine mai yafe wa talakawansa idan sun yi masa ba daidai ba, kuma mai tuna cewa hakkin kula da su ya rataye ne a wuyansa, kuma tilas ne ya yi ƙoƙarin saukewa. Ta yaya al'umma za ta ci gaba idan shugabanta ya kasance mai fifita wani ɓangare na jama'arsa akan ɗaya ɓangaren? Ta yaya kuma al'umma za ta inganta bayan shugabanta ya rungume hannayensa, idanuwansa a wani waje daban, kunnuwansa a toshe, ya zauna yana tinƙaho ya raba ayyuka ga wakilansa su ne za su iya yi masa komai? Ya ku al'ummar Najeriya, mu yi nazari da tunani don dawo da martabar ƙasarmu, mu yi ƙoƙarin samar da jagorori na gari waɗanda za su kula da rayuwarmu, domin idan ɗaki ya tashi ko ragaya ba ta zama.